أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. To, za mu tashi fasali ko? Ko za mu tashi ba? Eh? Faslun, ya ce wani fasali ne. Tabtulu salatu bitarki shartin min shurut min shara'itiha, bitark shart min shara'itiha. Yau muna nawa ga wata? Eh? 13 ga watan 11, 2024, daidai da 12 ko 11 ne ga watan 4, 1446. Malam ya ce tabtulu salatu, sallah tana ɓaci, bitarki sharɗin min shara'itiha, idan aka bar wani sharaɗi daga cikin sharuɗanta, amma ma'al ƙudrati alaihi, tare da cewa ana da iko zuwa da wannan sharaɗin, amma aka ƙi zuwa da shi, to ta ɓaci. Me sharaɗi? Kana da ikon da za ka zo da wannan sharaɗin, amma ka ƙi zuwa da shi, kai sallar haka, sallah ba ta yi ba. Daga cikin sharuɗan sallah mun yi su a baya ko? To duk wanda ka tsallake daga cikin sharuɗan, to in dai kana da iko ka zo da wannan sharaɗin, ba ka zo da shi ba, sallah ta ɓaci. Wa bitarki takbiratil ihrami, idan ka bar kabbarar harama, kabbarar harama ka bari, sallah ta yi? Baka higa ba ma, ko ka higa? Baka fara ba, kai dai kana abunka, amma baka fara sallah ba tunda baka yi kabbarar harama ba, da haka sallah ta ɓaci. Sai dai tawilin da malamai suka yi, in kar kai kabbara harama, kai kabbarar ruku'u da niyyar kabbara harama, hiken shine in ka bar kabbara harama to ba ka da sallah. Awin niyya, ko in ka bar niyya ba ka da sallah. Ya za a yi mutum ya bar niyya? Eh?
Idan mutum ya taho da gaggawa yana neman ya samu raka'a wacce za a shiga, to wannan gaggawa za ta iya sa ya manta.
Ya bar kabbara harama ba? To amma yadda za a yi mutum ya bar niyya, kaga dole in kai alwala ai niyya ta higa ko? Aw gairiha, aw gairihi ma min arkaniha, ko wani daga cikin rukunan sallah.
Wa bi tarki sunnatin wahida amdan, idan ka bar sunna ƙwaya ɗaya da gangan, ka bar sunna ƙwaya ɗaya da gangan, ala ahadil qawlain, a bisa ɗayan zantuttuka biyu. In ka bar sallah ƙwaya ɗaya daga ai, in ka bar sunna ƙwaya ɗaya da gangan, sallah ta ɓaci. Da gangan ka ƙi yin zaman tahiya, ka ce sallah za ka mai tazarce da gangan, kaga sallah ta ɓaci kenan ko? Da gangan ka ƙi yin karatun sura a farilla, karatun sura ka ƙi a farilla da gangan, sallah ta ɓaci. Saboda da gangan ka rage, ba da rafkanwa ba ko? Saboda yanzu idan mutum ya bar zaman tahiya da gangan, idan ya yi da sallah, in ya yi sujadar rafkanwa, ta gyara masallar? Ba ta gyaru ba. Saboda ita waccan sujjada ce ta wanda iya rafkana, wannan kuma kai kuma ba rafkana kai ba, ganganci kai. Na haka ba za ka gyara ta ba, za ta gyaru ba. Wabil kalami li gairi islahiha, ko magana, zance, matuƙar ba a yi zancen don gyaran sallah ba, zancen ba a yi ne don a gyara sallar ba. Kamar liman a ce subhanallah, ya rikice, ya waiwayo, ice mai na manta, ko kuma ku ce kaza ne ba kai ba. Sallah tana nan ko ba tana? Tana nan. Saboda ya rikirkice, ya tambayi mamu, mamu sun ba shi amsa, kuma an ci gaba da sallah, shikenan. Da ka zance ba na gyaran sallah ba yana ɓata sallah. Wa bil fi'lil kathiri, ko kuma aiki da yawa, ka zo da aiki da yawa a cikin sallah, kuma wannan aikin min ghairi jinsi salati, baya daga cikin jinsin sallah, baya daga cikin jinsin aikin sallah. Da haka wannan aikin da ka zo da shi ba irin baya cikin, duk a cikin ayyukan sallah babu wannan aikin, to ka zo da babban kuskure. Da haka sallarka ka shigo ka ƙara ta kenan, ka ƙara wani aiki a sallah. Kalmashil kathiri, kamar tafiya da yawa, tafiya da yawa, a ce kana nan ka hanya wannan wakenka a bakin kwalta, ka koma daga yamma, ka sahi daga gabar, ka sahi daga gabar, kana sallah, sai kaga akuya ta zo, sai ka tafi da sauri dan takamarka a gabar kake, kana tafiya sai da ka kore ta ka dawo. Kaga aikin ba na wasa bane, baya daga cikin jinsin sallah wannan aikin da kai. Shine kalmashil kathiri bikilafil qalili, saɓanin tafiya 'yar kaɗan jiddan ƙanƙanuwa, tafiyar ya kasance ba ta da yawa. Kalmashi lisuturati, kamar tafiya domin ka liƙe da sutura. Kaga wani zai zo tsallaka ma sallah, sai kai tafi ka je ka dab da sutura, shi kuma ya bi ta bayanka, sai ka dawo da baya ka ci gaba da sallarka. Kaga wannan ba laifi ko? Aw furjatin aw wal gamzati, Haka ko ka kama hanya taku ɗaya biyu ka gano wani sarari haka a sahun gaba, sai ka yi taku ɗaya biyu, sai ka je ka liƙe wannan kafar da ka gani. An gane? Kana sahu na biyu, sai ka ga sahu na ɗaya akwai guri, sai ka yi taku ɗaya biyu ka shiga sahun, ba laifi ko? Ko kuma ana cikin sallah ka ji an matsu, ka matsu, sai ka yi taku ɗaya biyu ka koma baya, ka ga wannan ma duk ba laifi ko? Da haka ko ka gano sarari a gaba ko kuma a gaban ka takura a matse ka, ka koma baya, to duk wannan takun da ka ya halatta. Wa hakkil jasadi, susa, ka sosa jikinka, duk ba laifi. Ka kama susa. Aisha ta ce ko ɗaure min hannu aka yi, in dai na ji ya kamata in sosa, sai na sosa.
Na'am.
Na haka ba a hana mutum ya sosa jikinsa ba. Wal aklu wa shurbu, ko ci da sha. Ci da sha mubtilu mutlaqan, ya ɓata sallah kwata-kwata. To kuma dama in za ka kama kana sallah kana tauna, ai babu tsari ma ko? Isa ake so in ka ci abinci ka kurkure bakinka. Kar kana cin abinci kana tandar baki, ko kuma kana cin abinci kana sakato wani abu a dadahinka ko a haƙorinka. Da haka ci da sha, ko kana cikin sallah ka ci ko ka sha, ya ɓata sallah. Wa bi ziyadati fi'lin min jinsi salati, ko kuma ƙara wani aiki na jinsin sallah, kamar a ce ka ƙara raka'a ɗaya a sallah.
Na'am.
Amdan da gangan, au jahalan ko da mantuwa, mutlaƙan, ya ce kowanne ba ƙaidi, ko mun ƙanƙantar aikin ko mun yawansa. Kamar ka sallah raka'a biyar, a taɓa ka ka ce kai haka ka ga dama, ko huɗun ta yi kaɗan. To shi ma aikin jinsin sallah ne, jinsinta ne. To bai halatta mutum ya ƙara aiki jinsin sallah a cikin sallah ba da gangan, amma da rafkanwa in ka ƙara sai ka sujjada ba'da salami. An gane ko? Wa sahwan in kathura, ko rafkanwa idan abin yayi yawa. In raka'a ɗaya ce ka ƙara ta da gangan, to sallaka ta ɓaci. Idan kuma ka ƙara raka'a ɗaya bisa rafkanwa, sallaka tana nan. Idan a magariba ka ƙara raka'a biyu, kai raka'a biyar, sallaka tana nan. Amma in kai raka'a shida, sallaka ta ɓaci.
Na'am.
Kaga shine ya ce in kathura, in ƙarin yayi yawa. Rafkanwa ce amma ƙarin yayi yawa. Kaman asuba ce kai raka'a huɗu, baɗalat. Azahar kai raka'a takwas, baɗalat. La'asar ma kai raka'a takwas, baɗalat.
Na'am.
Magariba ma in kai raka'a shida ta ɓaci, sai ka sake sabuwa. Saboda ai ka yi ta shafa'i kuma ko? Kuma yanzu yauhe ne ma ko a cikin damuna ne ana firi ko maimai. Ka dan ƙarshen ƙyaƙuwa, ko da yake lokacin hatsi yana bununu. Ai ƙarshen ƙyaƙuwa kenan ko? Ƙarshen wahala a ce hatsi yana bununu. Kowa a lokacin mai takidi ma ya zo ya wuya. To ai ba za ka yi rafkanuwa ka ƙara raka'a, kai raka'a takwas a sallan azahar wai ka ɗauka ba. Kai raka'a bakwai baka tuna ba, har kai raka'a takwas. Zai wahala ko? A ce mutum ya yi raka'a takwas a azahar, wai gani yake azahar yake? To in ka ƙara sama da ita, to sallar ka ta ɓaci. Kun fahimta ko?
Wa huwa raka'atani fi subhi, ne raka'a biyu in ka ƙara raka'a biyu a sallan asuba. Wa arba'u raka'atin fi dhuhri wal asri wal isha'i, ko kuma raka'a huɗu a zahar da la'asar da magarib da isha, in ka ƙara raka'a huɗu a wayannan sallolin, sallar ka ta bashi. Wa man salla salata tammata, wanda ya salla cikakkiya, ata ala nizamiha, ya zo da tsarinta yadda take, wala ya arifu al-fard minan sunna, amma bai san farilla ba, bai san sunna ba, bai san ya bambance tsakanin farilla da sunna ba, wala sunnata min al-mustahab, ko kuma sunna bai san ya bambance tsakanin sunna da mustahabi ba. Faƙila inna salatahu batilatun, wasu suka ce sallarsa ta ɓaci, kamar da mai alar ya faɗa da mai abin nan ko mai ƙawa'id. Wasahiha annaha sahiha in akaza wasfaha anil alim. Yace a'a, abin da yafi inganta shine sallarsa ta yi, amma in ya je ya koya a wajen malami. Domin akasarin musallar mu koya muke yi, sai dai kawai ka tashi ka ga ana yi ko yawwa, kawai ka ga ana yi, kawai kai ma ka yi yadda ake yi, haka za ka shi sa wata ta koma kamar al'ada. Eh, kawai gani kake yi in dai ka zo da, in dai ka yi ta ko suna ce ma, kawai kai ka sauke nauyi, ba ruwanka da an karɓa ko ba karɓa. Shin yanzu mutanen ƙasar nan abinda suke, me suke, me a zuciyarsu? Shin sauke farali ko karɓar faralin? Su sun fi damuwa da sauƙewar, ba ruwansu, ma'ana ba su damu da an karɓa ko ba karɓa ba, an dai sauƙe, yawa, an yi an huta, amma ba wai an karɓa ko ba karɓa ba, ruwansu.
Don wannan mara sallah karama ko a sallah da wani idi an dawo an cewa alamin mai kwana, alamin mai kwana, ba buƙatar Allah sa an karɓa ba sa yi lada ba.
Dama abinda su mutane suke la'akari da shi kenan, kayi shi kenan, kaga ta zama al'ada kenan ko. Alladhina hum an salatihim sahun kenan, su ne wanda suke da ba ko in kula da sallah ba su, babu ruwan su kawai. Su dai suka tsitsiye ta, ta tahi ko bata tahi ba, ba ruwan su. Don haka ba a jiranta, ba a jiranta, ko ana jiranta? Ba a jiranta yanzu. Da haka yanzu addini kaga sai ga 'yan tsirari ne suke damuwa da shi. Duk inda kaga ana yi sai ga 'yan tsirari ne. Ina social media ɗin ne ma 'yan tsirari ne masu kallon, amma masu kallon baɗala sun fi yawa. Shaiɗan ya ci galaba akan bayan Allah game da sallah, ya ci galaba, ya hana su su koye ta, ya hana su su saba da ita, ya hana su. Kuma kaito ne saboda ba a yi mana sabo da ita ba, wasu ba a yi masa sabo da ita ba. Me ba a yi mana sabo da ita ba? Shine a ce duk lokacin da aka ce da asuba za ka tafi 'ya'yanka ku taho masallaci tare, yanzu sai ga a masallatan nan da nan da kowane masallaci sai ga wane ne yake kamo 'ya'yansa da asuba ya taho da su masallaci. Suna da yawa?
Ba su da yawa.
Eh?
Ba su da yawa.
A ce in ka ganye a masallaci da asuba ya taho da shi da 'ya'yansa sun taho masallaci, amma ya san ya tattara ya haɗa kansu ya tafi gona.
Ko kuwa? Ya haɗa kansa tsaf, duk wanda bai zo ba ma sai an je an nemo shi. Kuma in ka dawo sai kai mar duka ma in bai je gona ba. To amma ba za ka kama hannunsa ku je sallah da shi ba. Na haka bai saba da ita ba, sai da ya mallaki hankalin kansa. To kaga tunda bai saba da ita ba, to zai wahala kuma ya zo ya ce zai iya sa kansa kullum kullum. Ko ba haka ba ne ba? Ba a sa shi ba, shi kuma a lokacin ya taurare. Ko yaro ne in bai fara zama da wuri ba, in ya san ciwon jikinsa sai ya daɗe bai zauna ba. Ko ba haka ba ne ba? In dai ya san ciwon jikinsa, kafin a koya masa zama ya san ciwon jikinsa, to in aka zaunar da shi ma sai ya zame. Ba zai zauna, sai ya daɗe bai zauna ba. Haka in ya daɗe bai tsaya ba, sai ya dinga jin tsoro, saboda ya iya wayo. To haka shi ma yaro, in dai za ka tahe shi, ku tafi da shi masallaci ko da yaushe, to sai ka ga ya saba tahi da asuba. Ce ya saba tahi da kullum da asuba za ka kamo hannun 'ya'yanka ku tafi masallaci. Suna ganin yadda kake yi. Ita ma uwar ta tashi, ta tahi 'ya'yanta. Wa amur ahlaka bis salati wa ko wastabir alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuq. Yace ka sa iyalanka su yi sallah, kuma ka daure ka jure a kanta. Ba ma tambayar ka arziki, mu muke arzurta ka. Ko? Kaga aka ce, "Wadhkur fil kitabi Isma'il," ko? "Innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya." To ya kasance na umartar iyalansa su yi sallah. To amma mu yanzu sai ka taho masallaci ka bar 'ya'yan naka a can. Su kuma su je can wani ƙwallo a unguwa, shi kuma he ija su. Kai ka jahi gona, ka dawo ka zubar wa wani ƙwallon, ya ebe su, ya can da su, ya can da su, filin bal da su, ya haka dai. To amma da a ce muna sabar wa yara tun suna ƙanana da tahi da asuba, to har su girma ɗorewa za su, tunda sun saba. To mun gama babun abubuwan da suke ɓata sallah ko? Sai mu shiga babun rafkanwa. Rafkanwa. Rafkana kenan ko? Ka yi abin da ba hi kake so ba, ba kuma hi ka sa kanka ba, da mantuwa ka yi shi ko? To rafkanwa a sallah, shi ita rafkanwa a sallah ta kasu gida biyu. Abu uku ne. Akwai rafkanwa a farilla, akwai rafkanwa a sunna, akwai rafkanwa a mustahabi. To in kai rafkanwa a farilla, ita wannan ba a gyara ta da sujjada ƙabli ko ba'adi, dole sai ka zo da ita. Farilla ba a gyara ta da sallah da rafkanwa. In ka manta karatun Fatiha, to wannan raka'ar baka da ita, sai ka sake raka'a. In a raka'ar nan baka yi ruku'u ba, to wannan raka'ar jefar da ita za ka yi, sai ka sake wannan raka'a. Dan in ka manta farilla ba a gyara ta da ƙabli ko ba'adi. Kun fahimta ko? In ka manta karatun Fatiha, to wannan raka'ar ba ita a lissafi. An gane ko? Idan har ka ƙulla raka'a, ka ƙulla raka'a, to kawai ka ci gaba da sallarka, ka ɗago, ka ci gaba da sallarka.
Amma wannan raka'ar ba za ka lissafa da ita ba. Amma in baka kulla raka'a ba, to za ka sake karatun Fatiha, shi kenan ka gyara. Amma kana ruku'u, to kana ɗagowa, to ka kulla raka'a. To tunda bata kullu ba, sai ka jefar da ita ka sake wata. Kun gane ko? Ita farilla ba a gyara ta da sujjadar rafkanwa. Dole sai ka zo da ita, sannan kuma sai ka yi sujjada ba'adi. Kun fahimta ko? Sannan akwai mustahabbi. Shi ma mustahabi ba a yi masa sujjadar rafkanwa in ka bar mustahabi. Me mustahabi a sallah ne?
Suna da yawa.
Kamar me? Kamar alƙunuti ko kabbara guda ɗaya, ita ma in ka manta ta a sallah ba za ka mata sujjada ƙabli kuma ko ba.
Subhana rabbil azim.
Mustahabbi in ka manta shi a sallah, to ba a yi mar ƙabli ko ba. To a ina ake yin sujjada rafkanwa? Shine a sunna. Ita ma ba ɗaya ba, sama da biyu. Yanzu in ka bar zaman tahiya, sunna nawa ka bari? Ka bar zaman, ka bar karatun tahiya, ka bar kabbarar zaman. Ko? Kaga sunna uku ka bari. To kaga a wannan za ka yi sujjada ƙabli, kenan ka gyara sallah. An gane ko? Kaga kenan abin da yake sallah abu uku ne: farilla, mustahabi, sunna. Dan ka bar farilla ba za ka yi rafkanwa ba, dole sai ka zo da farilla. In ka bar mustahabi ba za ka zo da ita ba, ko ba za ka yi sujjada rafkanwa ba. Amma in ka manta sunna daga biyu zuwa sama, to za ka yi sujjada ƙabli ko ba'adi. An gane ko? Don haka kaga abu uku kenan. Kaga mutum ba zai zama bakaniken sallah ba sai ya san farilla, sunna, mustahabi. Abinda ka rage he ka san matsayinsa, abinda ka ƙara ma he ka san matsayinsa. In baka san matsayinsa ba, kaga ba za ka iya gyara shi. Kuna fahimta ko? To ita sunnar ko ƙari ko ragi, ko kai rafkanwa a wajen ƙari, ko kai rafkanwa a wajen ragi. To rafkanwar a wajen ragi, a wajen ƙari ɗin, ita ma ta kasu gida biyu. Karatunmu na baya kenan yanzu da muka yi. Ta kasu gida biyu. Ko dai kai ƙara, ka ƙara aikin da ya shafi jinsin sallah ne ka ƙara shi, ko kuma ka ƙara abin da yake ba jinsin sallah ba na aiki, ko kuma ka ƙara magana wadda take jinsin sallah, ko kuma ka ƙara magana wadda ba jinsin sallah ba. Idan ka ƙara aiki wanda yake jinsin sallah ne, shine karatunmu na baya. Idan raka'a ɗaya ka ƙara, ko sallama ka ƙara, kai sallama a tsakiyar sallah, ko kuma raka'a ka ƙara, ko raka'a biyu, duk wannan za ka yi sujjada ba'adi. Amma in kai raka'a huɗu, kamar yadda ya faɗa baya, sallah ta ɓaci. Kaga wannan aiki ne jinsin sallah ko? To in ka ƙara shi za ka yi sujjada ba'adi. Idan kuma ka ƙara aikin da ba jinsin sallah ba, in kaɗan ne an yafe maka, in kuma ya yi yawa sallah ta ɓaci, kamar yadda ya faɗa baya. Kun gane ko? Kamar yadda ya ce in aikin ya yi yawa to sallah ta ɓaci, amma in aikin kaɗan ne an yafe maka. Sannan idan kuma magana ce, wannan abin da ka ƙara ɗin karatun Alƙur'ani, to in sura ce ko sura nawa ka ƙara, babu sujjada ƙabli ko ba'adi a kanka. Tasbihi ma in ka ƙara babu sujjada a kanka. Addu'a in ka ƙara babu sujjada a kanka. Naka in ka maimaita sura ko ka karanta sura uku a raka'a ɗaya, babu sujjada ba'adi ko ƙabli a kanka. In ka fice daga wannan surar ka koma wata surar, babu sujjada ba'adi a kanka. In kana karatu ka ɗauko wani karatun wanda ba wannan ba, Amma dai a cikin Alƙur'ani yake, to shi ma babu sujada qabli a kanka. Amma in ka maimaita Fatiha ya kai sujada ba'di. An gane ko? Amma in ragi ne, in ka rage sura, in ka rage karatun sura, to za ka yi sujada ƙabli, tunda ka rage karatun sura in ba ka yi sura ba. In kuma ka rage karatun Fatiha, to wannan raka'ar baka da ita, dole sai ka kawo wata raka'ar a maimakon ta, sannan ka sujada bayan sallama. Kun bayyana ko? To da haka ita rafkanwa a ɓangaren aiki kenan da kuma ɓangaren magana. Ragi a ɓangaren aiki, ragi a ɓangaren magana. In wannan aikin da ka rage sunna ce, to za ka yi sujada ƙabli. In wannan aikin mustahabi ne, to ba za ka yi sujada ba. Kun fahimta ko?
Na'am.
To faslun, malam ya ce wani fasali ne. Faslun ya ce, malam ya ce fasali ne. Sujudu sahwi, sujjadar rafkanwa. Sujudu sahwi sunnatu, sunna ce. Linaqsi sunna, in ka tauye sunna mu'akkada mai ƙarfi, min sunanin salati, daga cikin sunanin sallah, wa hiya samaniya, su takwas ne. Su takwas ne. Qira'atu ma siwa Ummul Qur'an, karatu wanda ba karatun Fatiha ba. Karatun da ba na Fatiha ba, in ka rage shi sai ka yi sujada qabli. Wal jaharu, da bayyanawa, wal israru, da asirtawa, wat takbiru, da kabbara, siwa takbiratul ihrami, banda kabbara haram, wat tahmidi, da sami Allahu liman hamida, Wat tashahhudu awwal, da kuma tahiyar farko, wal julusul awwalu lahu, da zaman farko na tahiyar,
Na'am. Na'am.
Wat tashahhudul akhir, da tahiyar ƙarshe. Yace duk wannan in ka rage sai ka yi sujada guda takwas ɗin nan, in ka asirta inda ake bayyana. Wa takbiru, in ka bayyana inda ake asirta, sujada qabla salami, ai sujada ba'da salam ne. In ka bayyana inda ake asirta, kaga ai ƙari kai ko? In ka asirta inda ake bayyanawa ne, sujada qabla salami. Wala sujud litarki sunnatin ghairi muakkada, babu sujada in an bar sunna wadda take ba mai ƙarfi ba, ka takbiratul wahida, kamar kabbara ɗaya, gaira takbiratul ihrami, ba kabbara harama ba. Wala li tarki fadilatin, ba a yin sujada dan an bar mustahabi, kal qunuti, kama al qunut fi subhi wa asba. Fa in sajada lahuma, idan ya sujada saboda ya bar mustahabi, batalat salatu, sallar ta ɓaci. Wala li faridatin ka takbiratul ihrami, ba a yin sujada dan an bar farilla kaman kabbara harama, ba za ka yi sujada ka gyara ta ba, za ta gyaru ba. Aw li ziyadati qawlin ghayra mubtilil salati, ko kuma zancen da ba zai ɓata sallah ba, kalkalamil qalil, kaman zance kaɗan, sahawan da rafkanwa, aw fi'ilin ghairi mubtilin, ko kuma wani aiki da ba zai ɓata sallah ba, ka ziyadati raka'atin fir ruba'iyya sahwan, kaman ƙari raka'a ɗaya a sallah mai raka'a huɗu da rafkanwa ba da gangan ba. Wai mu je? Eh? Mu ƙarasa?
Ko ya yi yawa? Eh? To. Sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya yi mana. Akwai mai tambaya?
Akwai tambaya malam.
Na'am.
Game da zakka.
Na'am.
Galibi mu kamar abin da ya shafi gero da dawa muna amfani da su a ita kuma zakkar nisabinta ana lissafi ne da ƙwayarsa.
Na'am.
An casa idan ya kai nisabi kamar sa'i 3 sai a cire sa'i 30. Wannan zakkar da ake fitarwa da dami dami, shin ita ma ta inganta ko kuma sai an mai da shi ya zama tsaba?
Ita zakkar da ake fitarwa a dami, mu kaga tunda maslaha ce. Idan yanzu aka ce ka yi damin dawa, dami 30 misali, sai aka zo aka sulfa ma, aka casa ma dami uku, kaga yayi buhu. Ko? Yana zai buhu? In dai ƙato ne. Eh? Ai damin ne yanzu kaɗan na ga ana, ɗan mutsitsi na ga ana. Me yasa ne yanzu ake ɗaura ƙaramin dami? Yawan dami ba?
Wani lokacin dawar ɗanya ce, yanzu za ka yi wannan
Wato da ake zaune irin a ce mu je lokacin mai gidanmu yana da rai, wasu in za su ba da zakka, sai dai su ce a tura mu mu je mu karɓo zakkar. Mu ɗaura jaki, mu je mu ɗauko damin, malam, damin da ƙyar za a ɗora a kan jaki, a ɗaure shi, a yi mallaftu. Amma jakin nan kafin mu zo ya jijjige damin nan. Duk ya dinga tsiyayewa, mu sha wahala. Amma yanzu sai ka ga ƴar gwamma damin ma sai ka ga cat ka ɗaga shi haka. Eh? Rabin na da ne. Eh, dan ƙarere za ka ga dami ba. Sai ka ga mutum da ƙyar zai tashi da shi, sai an tattaga mara. Amma yanzu in ka ritsa shi, sai kai wurgi da shi. Sai mutum biyu su kama, amma yanzu ɗaya ne. Mutum ɗaya ma sai wurgi da shi. To idan aka ce misali, ka yi dami 30, duk dami huɗu ya yi buhu. Kaga za a samu buhu nawa? Misali yanzu in ka zo ka casa dami ɗaya a dami 30 ɗin ka ga ya yi kwano 10. Kaga za ka ƙaddara duk damin nan sun yi kwano 10. To kaga kenan kana da kwano 300 kenan. To kaga sai ka fidda dami uku, kaga ka fidda kwano 30 ɗinka kenan. Kaga shi kenan ko? Idan kai dami 20 manya-manya ne, ka casa ɗaya kaga yayi kwano 15. To kaga sai ka ƙaddara wa'yancan ɗin ma za su 15, na haka kaga kana da kwano 300 kenan. Kwano 15 biyar sau 20, kaga 300 kenan ko? Kaga sai ka fidda dami biyu, kaga ka fidda kwano 30 ɗinka. Na haka in har damin manya ne ka casa kaga damin ƙanana ne ka casa, kaga kwano 10 yayi, kuma dami 20 ne, kaga ba zakka a tare da. Dan haka mutane sai su dinga aunawa saboda zakkar ibada ce. In kai damin sai ka casa ka ga kwano nawa yayi ko? In barinsa za ka yi a dami, kaga ka san, ka auna ka san cewa Allah aƙalla dai kowa zai yi abin da wannan yi ko ya gaza kaɗan. Sai ka fitar da adadin damman, sai ka fitar da dami uku. In dami 25 kai, ka casa ka ga kowane dami ya kai kwano 12 ko 13, kaga ka san za ka haɗa 300 ko? Na haka sai ka fitar da dami biyu da gwamma kenan ko? To haka mutum zai yi. Wa alaikum salam.
To kuma sai na samu gero 17, sai kuma na sami
Haɗa ka fitar, duk sai ka haɗa ka fitar. Amma ya ka fitar geron ya fi yawa akan dawa.
Assalamu alaikum. Malam, kamar tsarin da aka ce ya halatta su sallah da gangan, mutum ya yi sallah ta lalace, kuma a cikin rashin sani ne, kuma wannan sahun in ya riga ya yi yawa, rafkanuwar ta yi yawa, ita ma tana ɓata sallah. Wata mata aka mun labari cewa ita sallah da take yi ta asuba ko da yaushe ma tana yin raka'a huɗu ne gaba ɗaya. Kaga wannan ita a cikin rashin sani ne. Yana nuna haka duk sallar take ita ma babu kenan.
Babu. Tunda ai ya kamata musulmi ya san raka'a biyu ce asuba. Ko ba haka ba ne ba? Ni ma akwai wata yayar gyatumata, kuma matar wani babban Alaramma ce. To ya riga ta rasuwa. Yayar gyatumata ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da gyatuma.
Allahu akbar.
To mijin Alaramma ne babba. Saboda haka bayan ya rasu kuma ya daɗe da rasuwa ma. Na je na tadda ita tana sallah. Kullum ta fara sallah sai ka gaji da zama. Sannan na zo na tadda ita tana ta yi, tana ta yi, tana ta yi. Sai na ce to, sai na tambaye ta, wannan sallah wace iri ce ne? Kai ma ina jin irin amsar da aka ban ita za a baka. Tunda akasarin irin wannan tsofin sai ga in za su yi sallah biyu suke ko uku suke, sai sun yi ta sau uku. Asuba ɗin sai sun yi ta sau biyu. Azahar sai ta yi ta wajen sau uku. Sai na tambaye ta na ce, ita wannan sallar da kike yi wace iri ce? Na ga ta fi raka'a huɗu. Ta ce ai sallar da ta yi, sallar da ba ta yi ba kafin a yi mata aure. Ta ji malamai sun ce wai ko ba sai an ma aure za ka fara sallah ba. Su kuma da can sai an miki aure za ki fara sallah. Kuma ga ita an mata aure kafin, ta san ta yi kai a ce ta yi sallah kafin ta yi mata aure, kuma ta fara bai da aka mata aure. Da haka waccan sallah take ramuwa. Kowace an yi ta biyu ko uku. Kowace sai an yi ta sau biyu. Saboda wai ta rama waccan kenan. To ita ma kaga asubar, wataƙila ita da tata ta yanzu da ta waccan da biyan bashi. Kowace haɗa ta da biyan bashi. To haka suke yi. Kaga ba a waye sa su? Tunda ya sun ji mai ahalar ya ce wai kai ta sallah, kai ka daina kokwanto. Shi kenan suka kama sallah suke ta yi. To ita ma wataƙila hakan ne bibiyin take yi da ta biyan bashi da tata ta yanzu. To, wa alaikum salam.
Game da sujadar ƙabli ko ba'adi. Idan mutum ya yi ƙabli a muhallin ba'adi ko kuma ya ba'adi a muhallin ƙabli, me hukunci?
Duk ɗaya ne. In dai mutum ya yi ƙabli a wajen ba'adi ko ba'adi a wajen ƙabli, sallarsa ta yi. Sai dai ba a so, saboda wasu ma abin da suke ganin cewa ita sallar ma gaba ɗaya, sujjadar ma rafkanuwar gaba ɗayanta ba'adi ce. Wasu sun ce gaba ɗayanta ma ƙabli ce, amma tunda hadisi ya tabbata cewa hadisin Ibn Mas'udin da Abdullahi bin Buhaina da sauransu da Abi Mas'udin da kuma hadisin Aisha da hadisin Abi Huraira wanda suka rawaito a kan sujjada ƙabli ko ba'adi. Kaga hadisin Abi Mas'udin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi raka'a biyu a azahar. A wata Abu Huraira kai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raka'a biyu, a maimakon ya zauna ya miƙe. Ya yi raka'a huɗu, ya a ƙarshe ya zaman tahiya, kaga ya tsallake zaman tahiya na farko, sai i sujada ƙabli. Kuma ya yi raka'a biyu ya yi sallama a hadisin Zulyadaini kenan. Ya yi raka'a biyu ya yi sallama, aka gaya masa ya tashi ya ciko raka'a biyun kuma ya yi ba'adi. To kaga gurin ƙabli ai ƙabli, wajen ba'adi ai ba'adi. Allah ya sa mu dace.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wayannan mutanen da ake cewa sun bayyana.
Sun bayyana.
Ban sani ba ko a ai nan dai babu kowa a cikin ko.
Ba kuma.
Kare ce na eh?
Sun zo garin nan ma.
Suwa?
Su yi da waɗannan mutanen da suka bayyana.
Ya ka tsorata ni?
A ba ya biyar ba.
A Lakurawa.
A Lakurawa ne labarin su.
Wasu ne Lakurawa a wajejen Sokoto. Su ma yaƙi suke, kwanakin baya sun kai mutum 15. Daga wannan sai wannan fa a Najeriya nan. Kaga Boko Haram ɗin ba a ƙare ba. Ga 'yan kidnapper ba a ƙare ba. Ga kuma Lakurawa sun zo a Sokoto. Su har kuɗi suke raba. Eh?
Haka za a ƙarasa.
Duniyar? To ga wasu Lakurawa ma sun zo.
Ai kawai dai addu'a.
Gaskiya ne.
Kuma su kala kala an lura da su. Tunda abin ya riga ya riga ya tsanani.
Gaskiya ne. Allah ya rufa mana asiri.
Wannan suna kiran mutane akan abin su ne in an iya suka yi ko ba sa ba. Suna da
Ana faɗa su a rediyo ne. Allah ya tsare mu da su. Allah ya kare mu. Ai an ce har kuɗi suke raba mutane. Eh? Su ma dai, wai su ma musulunci suka ce su ma musulmi ne.
Kofe ne na Boko Haram.
Eh.
Su suna wa'azi a junansu.
Eh.
Fulatanci da ayoyi suna da amma a junansu suke wa'azi. Sannan sun je ƙauye suna raba mutane kuɗi a ƙauye. Sannan sun ja kunnen su 'yan kidnapping cewar su sun makamansu. Su fita su bar daji. Yanzu haka ake so.
Oke, su Lakurawan.
Eh, sun ja kunnen 'yan kidnapping cewar su fita su bar daji.
Su fita.
Eh, su bar daji. A wani tsakanin su ne, ba za mu
To ai wanne ne ba wanne ne ba, Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kiyaye mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya sa.